Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta nuna sha'awarta na zawarcin ɗan wasan tsakiya na Arsenal da Ghana, Thomas Partey, mai shekaru 33. Tsohon ɗan wasan Faransa Paul Pogba, mai shekaru 31, zai iya fara taka leda a watan Maris na shekarar 2025 bayan da aka rage masa dakatarwar da aka yi masa, amma da wuya ya sake buga ƙungiyar ta Juventus, inda ake tunanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta iya zawarcinsa. A nan ma dai, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin da Newcastle sun bi sahun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wajen neman sayan ɗan wasa Leroy Sane. Tattaunawa tsakanin wakilin Sane da Bayern Munich kan sabon kwantiragi ya ci tura tun bayan da ƙungiyar ta Bundesliga ta ɗauki matakin tsawaita yarjejeniyar ɗan wasan mai shekaru 28 idan ya rage albashinsa, lamarin da ya jefa makomar ɗan wasan cikin shakku. Kwantiragin Sane na yanzu zai ƙare ne a watan Yuni shekarar 2025, wanda ke da nufin zai bar ƙungiyar domin koma ƙungiyoyin da ke wajen Jamus. Tsohon ɗan wasan na Manchester City Sane ya kasance a Bayern Munich tun shekarar 2020, inda ya zira ƙwallaye 29 a wasanni 125 na Bundesliga. Yayin da Arsenal ta yi siyi ɗan wasan gefe Raheem Sterling a matsayin aro 'yan watannin da suka gabata, akwai yiwuwar barin Leandro Trossard daga ƙungiyar, wanda aka danganta shi da koma Saudi Arabia. Newcastle a halin yanzu tana cikin waɗanda ke zawarcin ɗan wasan. Kuma ƙwallon ƙafa ta Ingila ta bayyana kocin Manchester City Pep Guardiola mai shekaru 53 a matsayin wanda ke kan gaba a jerin sunan waɗanda take nazarin ɗauka ya zama kocin Ingila, kuma ana sa ran zai iya yanke shawara kan makomarsa nan da makonni masu zuwa. Guardiola kuma na tauna batun rattaba hannu kan kwantiragin shekara guda domin ya ci gaba da zama a Manchester City. A nan ma Manchester United tana sa ido kan ɗan wasan Crystal Palace Eberechi Eze mai shekaru 26, inda har yanzu bata cire rai kan ɗan wasan na Ingila ba bayan ta shafe kakar bara tana zawarcin ɗan wasan.